Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Barkanku da sake kasancewa a tare da mu. Zaɓin jarumi Adam A. Zango a wannan zaɓe da ake gudanarwa shine zaɓin sa ne zaɓin jam'iyyar NNPP, wanda wannan zaɓin nasa yake ganin shine cancanta a gare shi. Haka zalika zaɓin jarumi Abale shi ma zaɓin sa shine jam'iyyar NNPP. Wato dai NNPP mai kayan daɗi, jam'iyyar Abba Gida Gida, wanda suke buƙatar ganin cewa Abban ya zamo gwamna a jihar Kano. Hakika wannan zaɓi ya yi matuƙar yi masu daɗi, duba da yanayin yadda suka ga mutane suna ta zuwa suna kaɗawa Abba ƙuri'un, kuma dangane da saran cewa shine nan zai kwashe wannan nasara da za a gudanar da zaɓen, wanda ko kuma mu ce ake gudanarwa. Hakikanin gaskiya ta kai ta kawo ga yanzu haka jaruman suna shan ƙalubale daga ɓangaren ɗaya siyasar ta cikin masana'antar Kannywood ɗin. Duba da cewa masana'antar Kannywood ɗin ta kasu kaso biyu ne, wanda waɗansu na APC, waɗansu kuma suna NNPP ɗin. Duk da cewa a cikin APC ɗin ma akwai inda ta ƙara kasuwa biyu a cikin yanayin yadda ake gudanar da zaɓen, kamar ɓangaren Dauda Kahutu Rarara da kuma ɓangaren Abdulhamid Mai Kwashewa. Hakan bai canza zane ba, sai dai wajen ganin cewa an gudanar da zaɓe lami lafiya, sai dai kuma akwai lauje cikin naɗi a dangane da zaɓen jaruman da suka fito suka yi har suka nuna wa suka zaɓa. Ku biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labaran wa'inda za su ci gaba da nishaɗantar da ku masu sauraron mu na yau da kullum. Shin menene ƙalubalen da suke fuskanta bayan sun dangwala ƙuri'ar tasu? Yawancin 'yan fim 'yan masana'antar Kannywood jarumai waɗanda suke da alhakin yin zaɓe suna yin zaɓe ne a bisa ƙa'idoji da kuma shari'a kamar yadda ta gindaya. Wanda mutane da dama kuma sun ɗau hakan ba hakan ba ne, cewa su kamar suna da wani zane a goshin su, duba da yanayin yadda ake gudanar da zaɓen. Ta yiwu su ba haka za su gudanar da zaɓen ba. To hakan ya sha bamban da lissafin mutane, duba da yadda suka fito suka yi cacirandin fitar dango suke ta dangwalawa waɗanda suke da ra'ayi. Inda yanzu haka muka hango mutum biyu wanda suka dangwalawa Abba Gida Gida tasu ƙuri'ar, wanda kuma dama tun kafin zuwan wannan lokaci mun san cewa sun dawo jam'iyyar ta NNPP mai kayan daɗi. Wanda hakan ya ba da ƙwarin gwiwar ganin cewa su ma tare da mabiyansu za su baro wacan jam'iyya da suka baro a da, wato dai jam'iyyar APC, wanda yanzu kuma suka dawo jam'iyyar NNPP, har ta kai ta kawo ga an zo lokacin zaɓe wanda suke ta kaɗa ƙuri'arsu a kan Abba Gida Gida, wanda hakan ya ba wa mutane mamaki. Duba da yanayin irin musun da mutane suke yi na cewa ai Abale da kuma Adam A. Zango watakil duk caciran da surutun da suke yi ba lalle ne a ce suna da ƙuri'ar da ma za su dangwala zaɓen ba. Wannan kuma ya fitowa su yi zaɓen sai sha bamban da yanayin yadda mutane suke tunanin su, wanda suka sa tunanin nasu a ma'aunin da ba na gaskiya ba. Wanda sai muka hango suna da ƙuri'unsu a hannunsu, haka zalika sun kasa sun tsare har sai da suka zaɓi wanda hankalinsu ya kwanta da shi kowa a tashi mazaɓar. Kamar yadda ka sani na sani, kowa ya sani cewa lallai babu shakka in lokacin zaɓe ya gudano hankalin mutane kan karkata ne akan jaruman masana'antar Kano da kuma mutane waɗanda suke manya-manya a ƙasa Najeriya da masu kuɗi gabaki ɗaya. Wanda hakan sai ya ƙara karkatowa hankalinsu kan jaruman masana'antar Kano, wato mutane yadda suke ta ganin cewa jaruman masana'antar Kano ɗin sun shiga siyasa tsandin, wanda har suke fitowa su faɗi ra'ayinsu a gidajen social media da kuma gidajen rediyoyi, wanda hakan har ya ba da gudunmowar ganin cewa to bari mu kasa mu tsare don ganin cewa wa wani zai zaɓa, in surutun banza yake yi ko kuma surutu ne na gaskiya, yana da ƙuri'ar da zai je dangwala zaɓen. Babu shakka ana ƙalubalanta su da cewa jaruman mafi akasarin su ba su da ƙuri'a, sai dai kuma su sukan bayyana wa duniya cewa ko da ba su da ƙuri'ar zaɓe mutanen su ma sun isa komai da komai, wanda kowa duk inda za ka koma za ka koma ne da masoyinka. Wannan shine takaitaccen bayani a dangane da zaɓen Abale da Adam A. Zango. Sai ku ci gaba da yi mana comment da like wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labaran.